Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Gwamna Ahmed Aliyu ya yi magana kan matsalar tsaro da suka addabi jihar Sokoto, musamman 'yan kwanakin nan da ake garkuwa da mutane. So Ministan harkokin wasanni a Najeriya, Barista Solomon Dalung, ya yi maganganu kan taɓarɓarewar tsaro a Najeriya. Bello Turji ya yi magana kan kisan sarkin Gobir. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gwamna Ahmed Aliyu ya yi magana kan matsalar tsaro da suka addabi jihar Sokoto, musamman a 'yan kwanakin nan da ake garkuwa da mutane. Mai girma Gwamna Ahmed Aliyu ya ce tun a zamanin tsohon gwamnan jihar Aminu Waziri Tambuwal aka samu wani gibi a yaki da 'yan bindiga wadda yake ƙoƙarin cikewa. Babban mataimaki na musamman akan kafofin sadarwa da social media ga Gwamna Ahmed ya bayyana hakan ne a shafinsa na X a ranar Laraba. A cewar mai magana da yawun gwamnan, dole ne a nanata cewa sojoji ba su samu nasara a yaki da 'yan bindiga a lokacin Tambuwal ba, saboda ba su da ƙarfi da za su iya kai hare-hare lokaci guda a dukkanin ƙananan hukumomin jihar. Da a ce gwamna Tambuwal ya kafa rundunar 'yan banga, to da gwamna Ahmed Aliyu ya samu abin da zai ɗora aiki a kansa, sai dai bai samu komai ba, dole ne a fara daga tushe. Mai magana da yawon gwamnan ya ce gwamnatocin duniya, ba wai na Sokoto kaɗai ba, ba sa biyan kuɗin fansa ko yin sulhu da 'yan bindiga, saboda zai buɗe ƙofar da za a gagara rufewa. Da a ce gwamnatin Sokoto ta biya kuɗin fansar hakimin da aka sace, da zuwa ƙarshen shekara za ta biya miliyoyi duk da sunan karɓo mutane daga hannun 'yan bindiga. Da farko dai hakan zai sa 'yan bindigar su yi amfani da kuɗin wajen kara sayo makamai, kuma ba lalle ne su sako waɗanda suke tsare bayan an karɓi kuɗin ba. Honorable Nasir Bazza ya ci gaba da cewa da a ce gwamnan jihar ta biya kuɗin fansar karɓo basaraken, to da ta saba dokar yaki da ta'addanci ta Najeriya ta 2023. Dokar ta haramta wa jihohi, iyalai ko abokai waɗanda aka yi garkuwa da su biyan 'yan bindiga kuɗin fansa. Dokar tana ƙoƙarin magance matsalar sace mutane da neman kuɗin fansa. Tsohon ministan harkokin wasannin Najeriya, Barista Solomon Dalung, ya yi magana kan taɓarɓarewar tsaro a Najeriya. Solomon Dalung ya kuma magana kan kisan sarkin Gobir da wasu abubuwa da suka biyo bayan zanga-zangan tsadar rayuwa. RFI Hausa ne ta sanya hiran Barista Solomon Dalung a wani bidiyo da ta wallafa a shafinta na Facebook a yammacin ranar Laraba. Barista Solomon Dalung ya ce kamata jami'an tsaro su fito a lokacin zanga-zanga su nufi jeji domin tunkarar 'yan ta'adda. Tsohon ministan ya ce yanzu haka sun gaza fahimtar ko Bello Turji ne babban hafsin sojojin Najeriya, duba da yadda yake cin garinsa babu babbaka. Ya ce a hali yanzu sun rikide har suna ganin cewa kamar Bello Turji ne hafsin sojojin Najeriya, yadda zai fito ya yi magana da kayan sojoji kuma a gaza kama shi. Solomon Dalung ya ce kafin zanga-zangar an koka kan abin da zai biyo baya wajen kiran mutane su hakura da fita zanga-zangar. Sai dai a cewarsa an samu barna ko ba ta dalilin zanga-zanga ba, kamar yadda 'yan bindiga suka kashe sarkin Gobir kuma suka hana gawarsa. Ya kara da cewa 'yan bindiga sun ci gaba da kashe-kashe da sace-sace, ciki har da garkuwa da mutane kimanin 150 a Sokoto. Ga Bello Turji da bayanin kan kisan sarkin Gobir.
Rajim bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, muna gode ma Allah, muna gode ma Allah da ya kama wannan lokaci, shekara ta 2024 a cikin watan Ogas, yau Juma'a 23 gare shi. Sunana Muhammadu Bello Turji, na fito al'ummar duniya ina maku barka da wanga lokaci da muke ciki. Insha Allahu al'amura na ta gudana ɗaya, wasu su yi masu daɗi, wasu su yi masu zafi. Alhamdulillahi, muna gode ma Allah. Mai girma sarkin Gobir, Allah ka ji kan musulmi, ka ji kan duk wanda ya riga mu. Amma insha Allahu, ‘yan uwana musulmi, muna tabbatar maku kashe shugabanni ba wani abu bane mai hikima, amma duk shugaban da ya biɗi a kashe shi, insha Allahu zai samu hakan ga. Saboda duk shugaban da ku dai matsayinku yanzu, duk abin da Bello Turji zai faɗa zai a ce adawa ce ta ɗan ta'adda ne, miye miye. Amma duk wanda a wannan ƙasa tamu ya san abin da harkoki ke tafiya, ya san saboda Allah ƙasa ba ta zaune lafiya. Kuma ya sani, ya ƙara ya sani, sai dai ya ƙiya. Shugabanninmu akwai masu sa hannu da.
Daga talakawa har zuwa shugabanninmu, kuma na daɗe ina faɗan wannan abun, a zo a bari ƙasa ta zauna lafiya, amma bisa iyawa ta Allah dai har yanzu ba a cimma lokaci ba. A saboda haka nake tunatar da ku ‘yan uwana musulmi na faɗin duniya baki ɗaya, ku ba amfani da mutuwar Sarkin Gobir, ku yi amfani da musulmin da aka kashe wannan ƙasa, babba da yaro duka jininsu na musulmai ne aka kashe. Ku bar amfani da wannan da ta faru ta ƙare. Ku yi amfani da abun da za a kashewa nan gaba, a kashe mu kashe, kaga kuma wannan abu abu ba ne wanda ba mai kyau ba ne. Yanzu akwai wasu mutane da gwamnatin Sokoto ta ɗauko ta kawo a ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni da Isa. Yanzu tunda ana magana an kashe Sarkin Gobir, 'yan ta'adda sun kashe shi, arɗawan da ya naɗa shi Sarkin Gobir gaban shi aka kashe su sama da arɗo 11. Akwai inda aka dafa su da ruwa, akwai huɗan da aka yanka da wuƙa. Kuma zan kawo bidiyo ƙarƙashin na Sarkin Gobir. Me yasa matsayi ne lokacin da yana yana hakimi bai fito ya ce abin da aka wa huɗannan Fulanin dattawa na tare da shi ba gaskiya ba ne? Yanzu ka dubi ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni, in ka hau daga Maiduguri za ka wuce, in dai kai ba Fulatani ne sai an yanke ka. To wannan kuma don an kashe wani sarki aka ta tacce tacce, ai ƙasa ta saba a kashe mutane dama. In sun yi niyya sarakuna su gyara ƙasa a bar kashe talaka, wanda suke renawa su ce sun yi ƙarami, bai da ilimi, bai iya rubuta sunan shi ba, amma ya iya so bindiga kuma ya iya halbe mutane. Saboda hakan ga kai da ka iya rubuta.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.